Za a kai ni kabari ne?
Wa zai kai ka kabari baba?
Na za ku kai ni?
Sannu.
Ina muka zo?
Wayyo Allah, sannu.
Ko tambaye kabari ne?
Za ka tashi mu gyara zaman.
A kwa gyara shi. Daga taimako?
Ya ai na gode fa.
Yawwa.
Na gode fa.
To. Suwaye?
Baba ya haka. Ka ba hankali. Wannan abun naka ba ikilasi a ciki. Kuma sai ka ja mun abun faɗi. Yanzu makota na su ja ɗauko ubana iya kurma ihu. Da zafa ji ne kamar za ka yi kukan kare.
To. Waye kai?
Ya?
Wane ne?
Ni din ne baka san da Garba ne fa.
To Garba.
Garba kulli ne. Makota na su ji babana yana ihu. Ai abun kunya ne a gurina.
To.
Zai fa ne kamar da za ka yi haushin kare. Na samu ne na riƙe ma baki har Allah ya taimake ni aka ƙaraso da kai baba.
Ya su baban naku.
Ya?
Ya su baban naku.
Haba baba. Garba kulli ne fa.
Oh, Garba kulli.
Eh shi ne.
Allah sarki. Ata, tare muka sha nono da kannan shi. Kawai. Na.
Baba kar ka san gaskata masu zargi da zato mana a kanka. An fa gaya mun cewa dama da motar dankali ta yi bari da kai a Legas. Tafiyar ka Legas ɗin nan baba motar dankali ta yi bari da kai. Ban gama yadda ba kar kuma a ce haka ne. Wannan ai sai ka zuba mun da mutunci. Yanzu a ce abokai na su zo nan duba ka. Ka ce tare ka sha nono da wani ba shikenan ka zuba mun da kima ba ka barar da ni?
Oh. Akwai dalili.
To me dalilin?
Ka san lokacin muka saci alkurani a masallaci. Sanadiyan hatsarin kenan.
Haba.
Eh.
Haba, haba, ina son ba gidan ne ya dace a haife ni ba Allah. Kawai dai kadara ne da shi Allah ba ruwansa duk inda ya ga dama sai ya saka. Amma a ce wanda ya saci Ƙur'ani ne ya haife ni wannan abin haina.
Shekara ta nawa?
Haina.
Shekara ta nawa?
Kai dai baba kawai dai a yi ta istighfari. Dole ka tsufa kana girgiza. Ƴaƴa mu wajen 40 fa ka haifa. Dole ka tsufa kana girgiza oga. Ba. Ai dole.
Wace za mu aure?
Ya?
Amma aure a kai ni boko.
Haba baba. Kai na fahimci fa? Kai fa na fahimci ba girman Allah ka sani ba. Ya za a yi baka fa daɗe baka sa na gaba fa ka tada mun hankali sai na aura ma shekara 20. Har yanzu bata ƙara shekara 2 ba. Kuma yanzu hejin jiga kake haka wannan abun kunya ne a gurina ni da nake tare da filosofa. Duk wanda ya ga kana girgizar na ya san ta me kake yi wallahi.
Za mu auren koko.
A'a kuma kai baba yanzu wannan girgizar da kake yi duk wanda ya ganka ba ya san ta me ba ko ina ya ɗau tsima. Haba baba.
To.
Ka dai bi na hankali ni dai in samu Allah ya taimake in ƙarasa ka.
An yi tsirara.
A haba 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 baba haba baba ko tsirara tsiraran mutum kuma tsiraran tsoho dan girman Allah ka rufa mun asiri.
An yi tsirara.
Ina dai kin shaida ni ɗin nan mahaifinki ne ko? Kuma dukkan wata biyayya da ta cancanta ya ta uba na san ki ne mun kuma na san zaki kare mun ko?
Shakka babu.
Yawwa to shine to so nake wannan ni kuma shi nake biyayya.
Fara ce.
Dan Allah dan Annabi ka rinka iya bakin ka haba baba.
To. Shi kenan.
Wannan ubana ne. Iya haihuwa ta i Lagos. Bai da ba sai da ƙarfinsa ya ƙare. To amma a matsayina na ɗansa wanda bai kamata a ce mu rama masa sharri da sharri ba. To sai na ga ya kamata ni in bashi gudunmawa a rayuwarsa. Tunda kin ga ƙarfinsa ya ƙare. Idan tsinken sakace ce yana so guda 1000 a je a nemo masa. A yi masa biyayya yadda za a yi mun. Wanda duk karya dokar wannan bawan Allah mahaifina kenan to zan tsine masa.
Baba akan wannan abu?
Ubanki, ubana ne.
Za ta biyayya. Aura min ita.
Ya?
Aura min ita.
Ban gane, ban gane, ban gane aro.
Wallahi baba ba zai zauna a cikin gidan nan ba wallahi.
A'a, tahi ki je, tahi ki je, tahi ki je.
Kai, na rantse da Allah.
Kar i wannan, kar i wannan. Shi ne ai.
Kai fa ka ce.
Kar ki.
Wanda bai biyayya ba, za ka tsine mishi.
Kuma ko ni na ce ma? Ni wallahi tantama nake ma Allah ba ubana ba ne kai.
To.
Anya tsufan ka yayi kyau. Dafa ko ina fa naka fari ne fa kaga ka je ka tira shi ka zuba masa wannan ya baki. Yanzu jikar taka zaka ce a aura maka? Ce fa jikar ka ce fa.
Shakka babu. Ba ni giya.
Eh?
Giya.
Ta mota giyar mota ko me?
Taba. A riƙa min taba.
Ka san Allah? Ina ga jogon kare zan sayan saka a ciki wallahi.
Amun kullin taba.
Ko ka nutsu ko in saka a jogon kare.
To.
Ka rinka zuban mun da mutunci? Yanzu in ba nonon ba ma gujiya ka sha ba, ka ga yarka yata jikar ka ce a aura ma ita?
Shakka babu.
Kai saboda idan ka kawai mata isa ba gani? Wannan abun kunya ne wallahi, sai ka sa mata ta yi mun dariya wallahi.
Ba magujiya ce. Na ma kuma maguzawa ne. Na kawo ni gidan maguzawa.
Ban gane gidan maguza ba. Nan gidan maguza ne, ba kai ne tsohon ba magujan ba?
Zan musulunta.
Eh?
Astagfirullah. Ko kunun aya ba sa yi. Yadda ake talauci. Ai sai su riƙa yin kankana ko zoɓo. Tsohon mai gyara ne.
Kai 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 kai, wannan Allah ya haɗa mu da mutunan tsoho, ni na bani na lalace. Kai, wani irin tsoho ne kai?
Hello.
Kai, wannan ni da me na ce mai gida kai an kawo shi, kai an kawo shi, na an kawo shi ziyara mun san kewa. Na Allah, mene maka, mene maka, mene maka?
Za ta mun fyaɗe.
Ni mene maka? Na bani na lalace, mene maka?
Za ta mun fyaɗe.
Me faru, me faru lafiya?
Mene? Wallahi ba abin da na yi.
Kuna ina?
Subhanallah.
Mene?
Subhanallah.
Na mutunci na. Za ta zama mun da mutunci.
Yona, yona.
Fyaɗe za ta mun.
Yona, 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 yona.
Ta cire mun wando.
Ba dan Allah, dan Allah, dan Allah, dan annabi kai shiru.
Baba, ka ga irin abin da nake faɗa maka kenan, in dai wannan jarababban tsohon zai zauna a cikin gidan nan, ni ban ƙi
Jaraba.
Baba, baba,
in kashe ka ba yanzu a yanda nake.
Kai, kai.
baba, wannan dai mahaifinka ne ko?
Eh, nan gidana ne.
Nan kuma gidanka ne ko? Dan girman Allah a mayar da tsohon nan ƙauyen nan.
Kai, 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 kai.
Dan Allah. Ya zai kalli mahaifiyar mu ya ce za ta mai fyaɗe?
Kai, ku koma ciki, ku koma ciki, ku koma ciki, koma da mataki, ku koma ciki, ku wuce,
Wallahi ko mu ko shi a cikin gidan nan, ko mu ko kai a cikin gidan nan.
Haka ake yi.
har ki wuce, wuce, wuce.
Duk wanda dama ya zama ƙasan gada haka yake, wanda aka ɗauko shi daga Lagos, ni da gaskiya mai gida ba zan iya ba.
Ban gane ko daga rijiya na ɗauko shi ubana ne.
Ba daga ƙasan gada fa aka ɗauko shi, dama me wata rana cewa zai ma na hau kan shi.
Ba ruwanki. Ba ruwanki, ubana ne. Mutuniyar banza, mutuniyar wofi. Haba, haba baba.
Ya mu nawa da ke?
Dawa kuma?
Ciki nawa na zuban miki?
Da ita wa ɗin. To ina ka san daban da wannan lokacin?
Ko ba Hajara ba ce?
Dimɓari ce. In Hajara dimɓari ba?
Ɗauki mai damun wando na. Yawwa. Kina nan?
Ina nan.
TV ne wancan?
Eh.
Shi nan, aka yi shi kamar da ke.
Ina ka ga rake a nan guraren?
Ok. Ashe dan baki.
Menene?
Ashe dan baki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A bani ruwa. A kawo mun ruwa. Shi ne za ki bani a kwance. Babu ladabi.
Idan ma ka samu na kawo maka.
Na gode, yi haƙuri.
Ba sai ki miƙe.
Kar ki damu, ai dan ke nake yi.
Na sani, yi haƙuri. Tunda Allah ya ɗora mana ya zamu. Sannu.
Zan ci uwarku.
Ba dan daidai. Karɓa sha. Wani irin shan ruwa ne haka? Tsaya mana a kawo kofi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In ce kunu a kawo mun. In ce ruwa a kawo mun. Kunun zaƙi.
Ruwa ne fa.
Idan ruwa.
Allah ya baka lafiya kai.
A bani nama.
To 'yan gidan ba sa nan, sun fita.
Babu naman kare.
Sai dai na jaki.
Zan musulunta.
Kana musulmin kana kiran kanka zaka musulunta. Kai wani irin mutum ne Allah ya halitta a nan? Kowa na tsufin arziki banda kai. Ka girma baka san ka girma ba.
Na tuna.
Me ka tuna?
Sauka ta bakwai. Na karanci halari. Fikihu. Shimawi. Na yi hada. Ma ƙasar waje.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi ma kowa barka da Juma'a. Masoyanmu na nesa da na kusa, na cikin ƙasa da na wajen ƙasa. Kamar yadda muka saba kawo muku magunguna wato na gargajiya ingantattu masu kyau wa'inda ba ma yarda mu tallan su sai mun tabbatar da ingancin su ko mun tabbatar suna amfani sosai. A yau ma mun zo muku da wani ingantaccen magani wanda ya shafi ɓangaren sanyi, wato da ake ce ma infection mai fitar da farin ruwa kenan, ko kuma sanyi mai sa ƙurajen gaba, ko kuma sanyi mai sa ciwon jiki. Wannan kenan. Idan kana da buƙata, wannan ba shi kaɗai muke badawa ba.
Muna haɗa da wasu magunguna da suka shafi ɓangaren na gari wanda za ka yi amfani da shi da Lipton. Sa'annan kuma wannan shi kuma magani ne wanda ya shafi ɓangaren basir, basir mai tsiro ko basir mai sa zafin ciki ko basir mai abin da ya shafi ɓangaren basir wato mai ƙarfi wanda ya ci jikin mutum. Da izinin Allah idan ka yi amfani da wannan shi ma ba shi kaɗai muke badawa ba, muna haɗa da wasu sauran magunguna waɗanda za ka haɗa ka yi amfani da su in Allah da kuma za a samu nasara, za a ji daɗin jiki da yardar Allah. Sa'annan wannan shi kuma ɓangare ne wanda ya shafi ɓangaren iyali, in ce ƙarfin maza. Ana kiran shi 99 Rocket, sannan akwai AK99 Rocket, sannan akwai 99 Bullet da makamantan haka. In dai ɓangaren ƙarfin maza ne shi ma idan ka zo ka tuntuɓe mu da izinin Allah an riga an gama. Ban ƙanƙancewa gaba ko kuma mutum bai jin sha'awa ko kuma gabaki ɗaya idan ka je ga iyalinka baka releasing, baka daɗewa za ka yi releasing. So duk ɓangaren da ya shafi wa'innan ɓangaren ƙarfin maza su ma in Allah yadda idan aka tuntuɓe mu muna da su. Sannan wannan magani ne shi ma na sanyi, ƙwayoyi ne a ciki. A sanyi wanda ya shafi wanda yake kumbura jiki shi ne wannan. Da izinin Allah shi ma idan ka yi amfani da shi sanyi wanda ya shafi wanda yake kumbura mutum kaga ya hura shi. So a ci gaba da bibiyar mu a shafukan mu na YouTube da Facebook, da yardar Allah za a ci gaba da samun wato bayanai na ɓangaren magunguna, sannan kuma da samun nishaɗi ta ɓangaren abubuwan da muke yi da izinin Allah. Ga dukkanin mai buƙata zai iya kiran wannan lambar waya kamar haka a duk inda kake, duk ƙasar da kake ko kuma jihar da kake a cikin Najeriya ko kuma wajen Najeriya, in Allah yadda za a aika maka magani idan ka kira a duk inda kake.